Amsa wannan tambaya. Shi sa idan na ga mutum yana shugabanci a Najeriya, shugaban kasa ko gwamna, to tausayi yake bani. Tausayi kawai yake bani. Kullun ka ringa cewa Allah ya shirye shi, Allah ya taimake shi. Yanzu a ce za a titsiye mutum akan rikicin Boko Haram a Najeriya a matsayin sa na shugaba, ya za a iya fita? A ce za a titsiye shugaba a tume shi akan abin da bandit suke yi yanzu, dan Allah ce shugaba zai fita? Mutane ne sun kai nawa aka kama su? Bayan an karɓi miliyan 50 ɗinsu, aka samu 34 aka yi musu yankan rago. A daidai lokacin da ake wannan alhinin, a daidai wannan lokacin shugaban ƙasa, saboda rashin tausayi da rashin imani, saboda rashin sanin daidai, wai a lokacin aka tara 'yan bol, mata 'yan bol sun fito tsirara. Manzo Allah ya tabbatar da koda musulmi ne suke irin wannan abun sai sun shiga wuta. Dan ya ce sinfani min ahlin nari lam arahuma qaumun ma'ahum siyatun ka adnabil baqar yadribuna biha an-nas wa nisa'un kasiyatun ariya ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnamatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha. Duk mace da ke fitar da jikinta ba za ta shiga aljanna ba da jikanshinta ba, ba da jikanshin aljanna ba. A lokacin da ake yanka mutane, ake cinikin su kamar bayi, a lokacin da an yanka waɗansu 34, a daidai lokacin shugaban ƙasa ya tara su ya ba su kyautar miliyan 150. Miliyan 150, bayan kun kago yunwa da fatara da bala'i da musiba, duk wannan ba ku ji ba, amma kun tara waɗansu la'anannu masu yawo tsirara, kun ba su wai sadaka ko kuma kun ba su wani taimako na jin daɗin sun je sun buga bal, wai sun ci final, shine aka ba su miliyan 150 a kuɗin ƙasa, a kuɗin Najeriya. Ni dai na tabbatar da kuɗi na wallahi ba zan yafe ba ko ba zan taɓa yafewa ba. Ban yafe ba ko ba zan yafe ba. Wannan wani irin tausayi ne. Mutane ba sa iya cin abinci, ba sa iya sha, ba sa iya siyan magani, ba sa iya komai saboda zalunci, saboda rashin mutunci. Ku zo ku karku ɗebi dukiyar al'umma, ku je ku ba waɗansu 'yan iska 'yan bol. To wannan tambayar ya za ku ansa ta a gaban Allah? Ana yanka mutane a jeji, a Katsina a yanka, a Zamfara a yanka, a Sokoto a yanka, a Kogi a yanka, ko ina jini ake zubarwa na bayin Allah talakawa wanda ba su da komai, ba su da wanda zai taimake su, ba wanda zai kula da su. Ku kuma kun zama la'anannu, tsinannu, marasa manufa, waɗanda Allah madaukin sarki wallahi ba zai taɓa ƙyale ku ba. In je za a dinga kashe al'umma kuna ƙyale su. Constitution da kai imani da shi ya ce duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Domin je karanta chapter 4 na 1999 Constitution. Chapter 4 na 1999 Constitution, section 33 ya ba kowa right to life. Sannan section 45 ya ce duk wanda ya breaching right wani, shi ma ya breaching nasa. In ka kashe wani a kashe ka, in ka hana wani zaman lafiya a hana ka zaman lafiya. Kuma waɗannan mutanen Allah ya nasanta a littafinsa ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun alim. Allah ya ce a kashe su, constitution ya ce a kashe su, amma kun ƙyale suna kashe talakawa bayin Allah, kullun suna cikin bala'i, kullun suna cikin musiba. Inda wani yaro ne yanzu zai zo yayi wata magana da ta shafi shugabancin ƙasa ko ta shafi wani abu kaza, cikin dare za a zo a kama shi, za a yi tracing sa a kamo shi. Amma waɗannan la'anannun bayin Allah tsinannu da suke tara mutane a jeji, suke kashe su, suke karɓe musu kuɗi, suke hana su walwala, amma kun kasa yin komai a kansu. Ya Allah, duk wanda yake da dama da zai maganin wannan matsalar kuma ya san zai iya kuma ya ƙi, Allah ka haɗa shi da bala'in da ya fi na 'yan bandit. Allah ka haɗa shi da musiba da bala'in da ya fi na 'yan bandit. In dai mutum yana da dama, ya san yana da abin da zai iya yi don a daina al'umma wannan, ya Ubangiji Allah kar ka bar shi da shi da iyalin sarara a wannan rayuwar. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da za a tambayi mutum shine tambaya guda huɗu. A ranar alkiyama an amsa tambaya guda huɗu. Manzala ya ce lan tazula kadama abdin inda rabbih yawm alqiyamati hatta yus'ala an khamsin. Ba wani dan adam da zai wuce gaban Allah, ko ni ko kai ko ma waye, sai an tambaya guda biyar. Na farko, an umrihi fi ma afnahu. Rayuwarka ana karar da ita, ai na karar da rayuwarka. Me kake a cikin rayuwarka? Allah baka shekara 50, 60, 70, 40, ka tambayi kanka me kai a cikin wannan na amfani wanda ka je lahira baka tsoron a tambaye ka. Wa an shababihi fi ma ablahu. Tambaya ta biyu shine daga lokacin da ka zama baligi shekara 16 zuwa lokacin da ka tsufa, range na wannan shekarun, to me kai a ciki? Sannan dukiyar da ka samu a duniya sai ka amsa ta ta hanya biyu. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa.
Kuɗinka da ka kashe, Allah zai tambaye ka ina ka samu wannan kuɗin. Zaka ce nayi dako, nayi kasuwanci, na aikin gwamnati, wannan da halali. To ina ka je ka kashe? Na ciyar da iyalai na, nayi sutura, wannan duk daidai ne. Amma ka ce na saci dukiyar al'umma, to ka shiga uku. Nayi damfara, ka shiga uku. Nayi kasuwancin haram, ka shiga uku. Na karɓi albashin aikin da bana zuwa, wallahi ka shiga uku. Balle a ce ina kashe, ce na sha giya, na nemi mata, na yi karta, na yi kaza, to duk wannan bala'i. Sai dai ka samu ta halali ka kashe ta halali. Tambayoyi guda huɗu sai na ƙarshe. Wani ilmihi ma za amila ba bi? Wani ilmihi ma za amila bi? Ilimin ka mai ka aikata da shi? Dan Allah ya cikin masallacin akwai wanda yake da bai san cewa sata kuɗin gwamnati haramun ba ne? Ka kowa ya sani, to kana da ilimi. In kaske kasata ka je Allah ya tambaye ka, wallahi sai Allah ya saka wuta. Ba wanda bai san algus a kasuwa haramun ba ne. In kai algus ka samu kuɗi, wallahi in ka je lahira, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Duk wata hanya haram da ka san ka je ka samu kuɗi, a baka haƙƙin wani kamar ne ka sa aljihu, to ranar lahira za ka yi bayani. Ranar lahira za ka yi bayani. Shi sa kullum muke shugabanninmu gargaɗi da cewa wallahi wallahi da Najeriya ba sata kuɗin gwamnati ake yi ba, da yanzu mun fi ƙarfin wannan rayuwar. Da yanzu mun fi ƙarfin wannan rayuwar. Amma har yanzu ɗan Najeriya kullum magana abinci yake. Abinci, abinci. Abincin ma ba a samun wanda ya dace. Duk wanda ya gani magana yake akan abinci. To lalle mutum za a mana tambayar. Tambaya ta uku da za a ma shine duk ni'imar da Allah ya ma sai ya tambaye ka. Allah ya baka lafiya zai tambaye ka. Abincin safa da kaci, da na rana da kaci, da dare da kaci, Allah ya tambaye ka. Allah ya ma ni'ima ya baka matar da ka aura, sai Allah ya tambaye ka. Allah ya baka 'ya'ya, sai ya tambaye ka. Thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Duk wata ni'ima da ka sani sai an tambaye ka a ranar alkiyama. Abincin da ka ci sai Allah ya tambaye ka. Duk wanda ke cikin masallacin nan a cikin ni'ima yake, ko da ba karya ba. Na sha faɗa wata rana a Saudiya wajen 2006, na ga wani bawan Allah bai da hannaye iya nan, bai da kafafu iya nan, ko makaho ne. Akan kura ake tura shi ana jefa mai kuɗi haka. Dan Allah kai kalle kai yanzu wace ni'ima ce baka da ita? Kana ci, kana sha, kana numfashi. To duk ni'imar da Allah ya ma wallahi sai ya tambaye ka a ranar alkiyama. Sai ya tambaye ka. Shi sa mun kalli hadisin Abu Huraira.